أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maraba da ku domin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a ci gaban wannan shirin mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shiri din wanda muke tattaunawa a dangane da aƙida a mahanga ta Musulunci, musamman ma bisa koyarwa ta mazhaban Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah a daidai wannan lokaci muna tare da malam kamar yadda za ku iya gani. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Ibrahim.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, Malam Ibrahim.
Masu kallon masu girma, idan ba a manta ba dai a zamaman da suka gabata malam ya yi sharan fage domin mu san menene hakikanin ma ilimin aƙida, akan me yake yin magana, menene ma hadafi, ga me zai kai mu, sannan wane irin alfanu ma za mu iya samu idan muka yi karatun aƙida, sannan waɗanne irin dalilai ne ma ake kafa hujja da su wurin tabbatar da matsaloli na aƙida. Malam ya yi cikakken bayani kuma ya ɗabbaƙa. Sannan har wala yau in ba manta ba dai a zaman da ya gabata sai ya zama ya fara mana bayanin unwani ko kuma maudu'in da za mu yi magana a kai, wato aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Bayan ya ɗan yi bayani to kuma sai ya zama dai ba a samu an shiga cikin karatun ba sai yau da Allah ya dawo da mu. Wannan insha Allah zai zama mun koma zuwa ga malam domin ya zama mun sha karatu insha Allah. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akan kun har wala dai muna sake maraba da ku. Mun ɗan yi ishara zuwa ga nukɗar da muka tsaya, wanda alhamdulillah yau ga mu mun dawo gare ku.
Sannu Malam Ibrahim.
Insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Malam Ibrahim, a gurguje kamar yadda kuka ambata a taƙaice mun gama da sharar fage ko muƙaddima wanda malam ya gabatar, wanda a dunkule ya taƙaice ta a cikin nukuɗoɗi guda biyar, shine ta'riful ilm da maudu ɗin shi ilimi, da abin da ya shafi gharat, da abin da ya shafi manfa'a da adilla, wanda ake gina bisa wa'annan nukuɗoɗi ɗin guda biyar ake gina bahasi na karatu.
Haka.
Wanda bayan ya yi wannan bayani ɗin ya ɗauko shi ya yi tatbiqin ilmul kalam bisa wa'annan nukuɗoɗi ɗin guda biyar, duk da ya ɗan ƙara biyu zuwa ɗaya zuwa biyu a kai, amma dai za mu ga gabaki ɗaya tattaunawar da ya gurin tatbiq da ba su wuce wannan nukuɗoɗi ɗin guda biyar wanda ya kasance ya ambata mana su ba. A wancan lokaci ɗin kamar yadda kuka ambata mun gama kusan da muƙaddima, sai ya kasance mun shiga fage na farko ko kuma maudu'i na farko wanda malam yake so ya magana a kansa, wanda shine aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Wanda a daidai nan guri ɗin kamar yadda Malam Ibrahim ya kasance a wancan zama ɗin a ƙarshen saman ɗan ambata, a duk lokacin da ya kasance malamai suka zo za su gabatar da wani maudu'i bisa nizami na koya da koyarwa, wa khusus abin da ya shafi hauza, aka ga cewar tun daga unwani ɗin suke fara bahasi ɗin. Me hikimar yin haka ɗin? A mafi yawanci za mu iya ganin unwani yana kasancewa ba daga kalma ɗaya yake kasancewa ba, zai iya kasancewa daga kalmomi guda biyu ko fiye da haka. Kamar yadda muka duba wannan unwanin wannan ko kuma na'am sunan wannan maudu'in da ya ba wannan unwanin da za mu fara da shi, za mu ga cewar ba daga kalma guda ɗaya ba ne. Aqidatuna fi nazari wal ma'rifa, wanda kamar yadda bahasi ya tabbata a cikin mabahithul alfaz a cikin littafi na usul, za mu ga cewar sun yi bahasin cewar idan ya kasance kalma ta zo aka mutum wanda ya kasance yana so ya fahimci ma'anar wata kalma, samun wannan fahimta din ne da ma'ana tasdiqi ne ko kuma tasawuri ne. Madamar ya kasance za a kalli kalmomi din ɗaya bayan ɗaya, to ba za su ba da ma'anar da ya kasance ake so a kai ga hadafi ba idan ya kasance an haɗe su. Wanda idan aka san su ɗaya bayan ɗaya ɗin, to zai kasance lokacin da aka haɗe su zai kasance menene sun fitar da wata ma'ana wanda ita ce hadafin wanda ya kasance ya yi wannan rubutu ɗin ko kuma ya yi wannan karatu ɗin ko kuma yake so ya isar da wannan saƙon da yake cikin wannan Matani ɗin. Wanda menene duka hikimar yin haka ɗin? Shine hikimar ya kasance lokacin da mutum yake so ya san wata ma'ana, a lokacin da yake so ya istinbat hukumar shar'i, ya san cewar idan aka samar da kalmomi daban-daban, to zai kasance ma'anar da za su bayar ba irin ma'anar da za su bayar ba ne a lokacin da ya kasance an haɗe su. Wannan yana da gayar mahimmanci gurin sanin ma'ana wadda take daban-daban da kuma wadda take a haɗe a lokacin da ake so menene a istinbat al-hukm shar'i, a lokacin da ake so a yi tahdid na mawqif al-amali. Hakan yana da gayar muhimmanci, shi yasa malamai suke bin wannan usulubi din domin ya kasance waɗanda ake koyarwa ko wanda suke koya su yi tarkizi akan ainihin ma'anar da ake so a kai ta, ba da ma'ana ce ta ɗaiɗaiku ba, a'a, ma'ana ce wadda ya kasance idan an haɗe kalmomi ɗin za su ba da wannan ma'ana ɗin. Bisa wannan dalili ɗin sai malam shi ma sai ya ɗauki kalmomi ɗin ɗaya bayan ɗaya, sai ya bayanin su, sannan kuma zai haɗe sai su ba da ma'anar da yake so ya kasance mai sauraro ko mai karatu ko wanda ake karantarwa ya fahimci wannan ma'ana ɗin. Malam Ibrahim, idan muka kalli al'aqidatu ita akan kanta, mu kalle ta a babi na a mahanga ta malaman lugga, za mu ga cewar me suke cewa? Suka ce an karɓo ta ne ko an ciro ta ne daga fi'ili na aqada. Da ma'anar kamar ƙullawa.
Masha Allah.
Abin da aka ƙulla shi, to daga wannan fi'ili ɗin aka kira, aka yi istikhraj ko aka fitar da ma'anar menene al'aqida. Wanda me shi al'aqad me yake da ma'ana? Suka ce yana da ma'anar rabat ko kuma shadda. Shine a haɗa wani, a irtibatin wani abu da wani abu, A gwama su, ko kuma ya kasance menene an yi shadd ɗinsa, an matse shi ko wani abu, ko an kulle shi, an tamke shi ko wani abu makamancin haka.
a gwama su.
Wanda kaga wannan a luggance kenan. Wannan idan muka ɗauke ta wannan ma'ana ɗin bima hiya hiya, wadda take ba da ma'anar al'aqidatu, wadda aka fito da ita daga aqada, wannan zaka ga cewar ba ita ce hadafin da ya kasance malam yake so ya kai gare ta ba, har ya kasance ya saka ta a cikin tarkibin samar da sunan da ya ba wannan maudu'i din, wanda shine aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Amma menene, tana da gayar mahimmanci sanin haka din, saboda za ta taimaka mana idan muka san wannan ma'anar ta a matsayinta na mufrada, za ta taimaka mana gurin ya kasance wancan tarkibin da aka kawwana gurin ya kasance an fito da wata sabuwar ma'ana. To wannan ma'anar ta farko din za ta taimaka mana gurin sanin waccan ma'ana din.
Kenan kaman wani step ne na farko.
Na'am. Wanda idan muka koma cikin, idan muka kalle ta kuma ita al'aqidatu a mahangar malamai na ilmul kalam, da wani ta'abirin da istilahi na ilmul kalam ko kuma na malamai na ilmul kalam, su me suka fassara al'aqida? Yake cewa hiya majmu'atul afkari, shine waɗansu tarurrukan tunanin duka. Wal qiyami, da kuma waɗansu ɗabi'u. Allati yartabitu biha alqalb irtibatan wathiqan, wanda ya kasance da wannan afkar ɗin da waɗannan ɗabi'u ɗin suna samun irtibaɗi ko alaƙa ko gwamawa da menene? Da qalb, irtibaɗi wanda ya kasance mai ƙarfi. Ta yaya? Ta yadda ya kasance akan zuwa wata mustawa ƙarfi ɗin, shine zai bayyana mana mustawa ƙarfi ɗin. Yake cewa ala mustawa tasdiq wa tadayyun. Ta yadda zai kasance mustawar irtibaɗin afkar ɗin da wa'annan ɗabi'u ɗin da ake samu tsakaninsu da ƙalb ta mutum, wanda wannan irtibaɗi ɗin yake kai mustawar ya kasance yana da ƙarfi, yana da tsanani, to ya kai mustawar da zai kasance mutum zai gaskata, sannan kuma zai yi menene? Zai kalle shi a mahanga ta addini. Shine ya ce menene? Al-mustawa tasdiq wa tadayyun. Kaga irtibati din ya kai wani mustawar da zai kasance yanzu itikadi yake da wannan abun, ta yadda zai kasance yanzu ya gaskata wannan abun, kuma bayan gaskatawa yanzu aiki yake da shi, ta yadda yake mathala abin da yake aikata abin da ya yi tasdiki da shi ta hanyar menene? Ta hanyar addini, ta hanyar mathala shi da unwanin yanzu wata ibada yake, wata bauta yake, wani taklifi ne da aka ɗora masa yanzu yake saukewa. Ya ci gaba da cewa Don haka idan har ya kasance wannan ita ce ma'anar aqida, sai yake cewa idan al-aqidatu ma'khuzatun min al-aqdi. Kaga ma'anar lugga ɗin nan da muka ambata a farko ta ƙara fitowa a cikin ma'anar istilahi a mahangar malaman Ahsantu.
ilimin kalam. Aqida.
Yake cewa idan al-aqidatu ma'khuzatun min al-aqdi aw shaddi bayna al-mabda'i wal qalbi. Shine don haka aƙida za ta kasance tana da ma'anar ko kuma wadda abu ce wadda ya kasance an ciro ta daga aqd, daga wani abu wanda ya kasance an kulla da ma'ana ko kuma an matse shi da ma'anar tsakanin me aka matse da kuma aka kulla din, shine tsakanin mabda, wani abu wanda yake shine asali, da kuma qalb, wanda ita ce menene? Zuciya. Wanda wannan kudiri din da i'tiqadi din a ina ake samar da shi? A cikin zuciya yake. To duk abin da ya kasance mabda wanda ake so ya kasance yanzu yana da alaka da kalb, da zuciya, alaƙar da za ta kasance an kulla wata irtibati, wani kulli ko kuma wani shad, wani abin nan mai ƙarfi, wani kulli mai ƙarfi zai kasance wannan shi ake kira da menene? Da mabda. Ko ma menene shi. Ta yadda yake cewa fa indama taqul, a lokacin zai ba mu misali kenan. Kaga ya ba mu ta'arifi, sannan kuma ahsantu, bayan ya ba da ta'arifi sannan kuma ya ƙara fito da ma'anar a mahanga ta malaman lugga, kamar yadda muka ambata ta cewar menene aqida, an samar da ita ta ɓangaren aqd ne da makaman da irtibat da shad tsakanin kalb da wani asalin abu da ake so a samar da wannan aqida din, a samar da wannan irtibadi din tsakaninsa da shi da kalb din.
zai
Sai yake so ya ba mu misali. Fa inda ma taqul, a lokacin da mutum yake za kake cewa ana a'taqidu bi kaza, ina da i'tiqadi da wani abu, ko ma menene wannan abu din. Malam yanzu yana so ya ba mu misali ne na gama gari na komai da komai kafin ya zo ya tatbiqin sa akan mawdu'in da yake so ya magana akai. Yake cewa fa ka'annal qalba qad shudda ma'a dhalika al-mabda'i wal fikrati. To zai kasance kamar yanzu ya kasance ita wannan zuciya din ta samu wani kulli ne tsakanin wancan mabda din, wannan asalin wannan abin wanda shine bi kaza din da ya ambata a baya, da kuma wani fikira, da kuma wani tunani, ko kuma wani tsari, ko kuma wani abu da ake so ya kasance an samar da alaka tsakaninsa da an samar da alaka tsakanin wannan abin da ita wannan kalb din. Fatusbihu hunaka aqidatun. Don haka a daidai wannan lokacin sai ya kasance mutum yana da aƙida za ta samu da ma'anar me za a samar da aƙida tsakanin wannan al'amari din da ita wannan zuciya din tashi. Au irtibatun bainal qalbi wa dhalika al mabda, ko kuma ya kasance an samar da, afwan, fatusbihu hunaka aqidatun aw irtibatun bainal qalbi wa dhalika al mabda, sai ya kasance yanzu an samar da alaƙa ko kuma wani kulli tsakanin wannan abin da ita zuciya din, ko kuma an samar da irtibadi tsakanin wannan abin da ita zuciya din. Waqad sarraha, zuwa nan guri din ya ba mu ta'arifi, ya ƙara bayyana mana ta'arifi din a mahangan malaman lugga, sannan kuma ya ba mu misali tunda zai kasance shi wannan ta'arifi din ya bayyana. Sai yake so ya gaya mana cewar, ya tabbatar mana da cewar ita fa aqida ana samar da ita ne tsakanin, ana samar da ita ne ta hanyar samar da alaƙa tsakanin wani abu da kalb, ta yadda ake so ita wannan kalb ɗin ta yi itiƙadi da wannan abin da ake, wanda ya kira shi da mabda, wanda shine asali, wanda yake cewa wannan mahallin wannan itiƙadin kawai shine zuciya. Wanda hakan ya tabbata a ruwayoyi inda yake cewa wasarrahatir ruwayatu bi anna al-imana fil haqiqati laysa ma talaffasa bihi al-insanu. Cewar ruwayoyi sun yi saraha, sun yi bayani a fili da cewar shi imani a bisa haƙiƙa ba shi ne abin da ya kasance menene insan ya
abubuwan da baki ya furta
ya furta ba. Innama ma uqida alaihi wartabata bil qalb irtibatan wathiqan. Bal abin da ya kasance shi ake kira da aƙida shine abin da ya kasance mutum ya yi itikadi da shi, ko kuma an samu kulli tsakanin wannan abin da ita kuma wannan kalb ɗin, irtibadi wanda ya kasance mai tsanani ko kuma wanda ya kasance mai ƙarfi tsakanin shi wannan al'amari ɗin da ake so a samu itikadi da shi da kuma ita kalb.
Kaga izuwa nan guri din, kafin mu je mu ɗauko wata ruwaya wadda za ta matsala mana abin da malam ya ce, tunda ya ce akwai ruwayoyi, ba laifi mu kawo ko ruwaya guda ɗaya ce. Amma kafin mu je ga wannan ruwaya din, za mu ga cewar abin da malam a nan guri din cikin nukutotsi guda uku da yake so ya bayyana mana, ko kuma huɗu har da misalin da yake so ya kawo mana ta hanyar ruwaya, shine cewa na farko akwai ta'arifi wanda yake bayyana ma'anar aqida. Mecece wannan aƙida ɗin? Ita ce ya kasance an samu irtibati tsakanin wani abu da zuciya. Wannan abun ko ma menene, shawa'un fikira ce ko kuma wani tunani ne ko wani ma ko ma menene ko ba shi da alaƙa da addini.
yana da alaƙa da addini
Wanda yake malam hikimar kawo wannan ma'ana ɗin, so yake mu fahimci ma'anar aƙida da sura ta gama gari. Idan muka fahimce ta da sura ta gama gari, sai kuma mu ɗauke ta mu ɗabbaƙa ta tsakanin Allah da mu da muke so ya kasance mun yi itikadi da Allah da waɗansu abubuwa waɗanda za su zo a cikin bayanin da ya kasance malam zai yi. Wanda maudu'in aqida, in ban manta ba, shine menene? Sanin zatin Allah da sifat ɗinsa da kuma abin da ya shafi Ayyukansa.
ayyukansa.
Wanda bayan ya yi mana bayanin wannan abin da ya shafi ma'anar aƙida ɗin, sannan kuma sai ya gaya mana cewar asalin ita wannan aƙida ɗin tana kasancewa ne daga abin da ya shafi aƙad, ko kuma abin da ya kasance an ɗaure shi, ko kuma an ɗaure shi ta ko wani abu makamancin haka. Wanda ya nuna mana cewar natija ɗin bisa misalin da ya kawo mana shine duk abin da ya kasance ka samu ka yi irtibati da shi, ko kuma ka samu ka yi na da i'tiqadi da shi, ka ce kana da i'tiqadi da kaza, da ma'anar cewar yanzu akwai wata alaƙa ko kuma wani ƙulli ko wani irtibati tsakanin zuciyar mutum da wannan al'amari ɗin. Wanda ya tabbatar mana da haka ta hanyar ambaton cewar akwai ruwayoyi da suka yi saraha cewar ita aƙida tana bayyana ne a cikin zuciya, ta yadda zai kasance an samar da alaƙa tsakanin wani abu da wannan zuciya ɗin wannan, ko kuma an samar da irtibati ko wani ƙulli, wani aƙad tsakanin zuciya da ita wannan al'amari ɗin. Da zai kasance irtibati ɗin mai tsanani ne, ta yadda zai kasance yanzu ba zai iya menene ba, abu ne mai sauƙi ya kasance an warware wannan kulli din ko wannan irtibati din ba, saboda mutum yana kallon sa da unwanin menene, da unwanin addini ne. Ta yadda kaga a cikin ibarar da ya ambata mana gurin da yake mana fassarar aqida din, yana cewa yana da irtibati din yana kasancewa wathiqan ne ala mustawa maza, ala mustawa tasdiq wa tadayyun. Mutum ya kasance ya gaskata wannan al'amari din, kuma yana kallon sa a matsayin yana aikata shi a matsayin menene, addini yake. Wanda akwai ruwaya wadda take bayyana malam iddi'a'in da malam yayi nake shi, inda yake cewa wa qad sarraha ruwayatu bi anna al-iman fil haqiqati laysa ma talaffaza bihi al-insan. Ba kawai abin da mutum ya kasance ya ambata ba ne, a abin da yake da itiqadi da shi ne a zuciya. Inda ruwayar take cewa al-imanu ma'rifatun bil qalb. Shi imani shine sani da menene, da zuciya. Kaga menene a nan guri din, a cikin wannan ruwaya din ko makta din farkon wannan ruwaya din, ya bayyana mana a taƙaice ko a dunkule duka bayanan malam.
Tabbas.
Inda yake take cewa al-imanu ma'rifatun bil qalb. Imani shine sani, amma menene, ta hanyar zuciya. Sai yake cewa wa qaulun bil lisan, da kuma menene, faɗi ta hanyar baki. Wa amalun bil arkan, da kuma aiki ta hanyar gabbai. Kaga bisa wa'annan nukat ɗin guda uku ko kuma wannan ibarori ɗin guda uku da suka so a cikin wannan ruwaya ɗin, za mu fahimci cewar asalin mahallin da yake da a gurin ne ake haƙaƙar da ma'anar aƙida a jikin insan shine menene? Qalb.
Shine zuciya.
Shine zuciya. Wanda kuma malam a cikin ta'arifinsa daman ya bayyana mana shine a samar da wani mabda'a wanda zai samar da irtibati ko kuma alaƙa ko aqad tsakanin wannan mabda'a din da kuma ita zuciya, wanda ruwaya ta tabbatar mana da haka. Na'am, wani zai iya tambayar cewar to menene daur ɗin baki a lokacin da misali ko mutum ko aniya ne, ko kuma lokacin da mutum yake so ya itirafi da cewar ya karɓi addini ko wani abu makamancin haka, ko yana da imani da Allah da fiyayyen halitta da makamancin haka. Menene daur ɗin baki? Shi daur wasila ce ko wasita ce da take bayyana abin da mutum ya itikadi da shi. Shi sa ma ruwaya din take cewa wa qaulun bil lisan, faɗi ta hanyar menene? Baki. A waɗansu lokuta gurin Ahsan, asalin guri din shine zuciya.
mazaunin wurin shine zuciya. Shi baki zai bayyana abin da dama zuciyar ta riga ta ƙudirta ne.
Ahsantum. Wanda a waɗansu lokuta din za mu ga cewar A gurare mabambanta a cikin abin da ya shafi, wa bil khusus abin da ya shafi ɓangaren ibada, za mu ga cewar a waɗansu gurare ɗin za ka ga akwai batun niyya, niyya, niyya. Niyya ɗin ita ce ƙudircewa, mutum ya ƙudirce cewar ga abubuwan da zai kona a makamancin haka. A cikin waɗansu gurare ɗin za mu ga cewar babu buƙatar sai mutum ya menene ya faɗa da baki, kawai mujarradin wannan ƙudircewa ɗin Ya wadatar.
Ya wadatar. Na'am.
Ta yaya wani zai iya yin tambaya ce, to ta yaya za mu fahimci cewar ya ƙudirce ɗin? Shine ta hanyar daga lokacin a dukkanin halin da ya kasance a cikin wannan ibada ɗin ko wannan aiki ɗin, ana tambayarsa aka ce me yake, zai faɗi abin da yake yi. To kaga kenan wannan ƙudura ɗin tana nan a cikin menene? Zuciyarsa. A waɗansu gurare ɗin kuma zaka ga cewar, Malam Ibrahim, za a ce dole mutum sai ya ambata.
Na'am.
To kaga kenan a dukkanin waɗannan gurare ɗin guda biyu da muka ba da misali, ko dai a ce mutum ya ambata ko kuma a'a kawai ya kasance ya wadatu da abin da ya ƙudirce a cikin zuciyarsa. Amma ta yaya za mu haƙaƙar da haka ɗin? Ta hanyar da in an tambaye shi zai ambata da lafazi. To kaga duk a nan guri ɗin guda biyu za mu ga cewa menene lafazi ɗin ya zo. Kaga kenan nan guri ɗin da yake cewa wa qaulun bil lisan, kaga daur ɗinsa, ma'anarsa a fili a bayyane bisa misalin da muka ambata ta fito fili. Kaga kenan dai zai ƙara tabbatar mana da muhallin da yake haƙaƙar da aƙida, wadda ita ce take da ma'anar niyya ko wani abu ko nufi ko wani abu makamancin ko ƙudurcewa ko wani abu makamancin haka, shine zuciya. Lisan yana kasancewa menene? Wasiɗa ce da wasila domin ya kasance an iya fahimtar abin da mutum ya kasance ya ƙudurce.
Tabbas.
Wannan shine mahallin bahasin mu, amma babu laifi inda ƙarar ruwaya ɗin take cewa wa amalun bil arkan, da ma'anar cewar a ina ne kuma ake matsala wannan abin da ya kasance an yi itikadi da shi ko kuma an ƙudurce shi a cikin zuciya. Kaga lisan, inda ake ƙudurcewa ɗin ita ce zuciya, inda ake bayyana abin da aka ƙudurce shi ne inda ake matsala abin da aka ƙudurce fa shine a jikin gaɓoɓi ta hanyar aiki.
harshe,
Da lokacin da A hasantum, inda abin da ya ƙudurce ɗin nan, sawa'un gurin ithbati ne ko nafi ne, gurin da aka umarce shi ne ko nahyi ne, zai kasance menene a gaban jikinsa kuma za a rinka ganin wannan aiki din.
Ga mutum yana aikata su. Ya aikata ko ya bari.
Ya aikata ko ya bari. Amma a nan duka wannan ruwaya din me take, menene hikimar kawo ta a nan guri din? Shine maqta ɗin nan na farko na cewar al-imanu ma'rifatun bil qalb, shine mahallu shahid ɗinmu na cewar, domin malam ya ambaci cewar ruwayoyi sun yi bayanin cewar shi imani yana haƙaƙuwa ne ba ta hanyar abin da mutum ya yi menene ya lafa ya ambata ba, ta hanyar abin da ya kasance ya ƙudurce a cikin zuciyarsa, ta yadda zai kasance an samar da alaƙa tsakanin zuciyarsa da wani mabda'a, ta yadda zai kasance akwai irtibati, akwai aƙat tsakanin su, aƙat wanda ya kasance wasiƙan, wanda ruwaya ta tabbatar man da haka, kamar yadda ya kasance mun kawo misali ta hanyar bayyana marhala mataki-mataki guda uku wanda ya kasance ita wannan ruwaya din ta ambata mana na abin da ya shafi aqida, wanda ya kasance mahallinta zuciya ne, harshe ko baki mahalli ne, wasiɗa ne na bayyana abin da zuciyar take ciki, inda gabbai kuma gurare ne wanda suka kasance ana matsala, ana aikata abin da ya kasance an ƙudurce a cikin zuciya, wanda shi yake haƙaƙar da ma'anar imani. Malam Ibrahim, zuwa nan guri ɗin malam ya ambata mana ma'anar aƙida. Mun ganta a lugance, mun ganta a istilahance bisa muhalli, bisa fahimta ko istilahi na malaman ilmul kalam, sannan tare da bayyana ƙarin bayani akan wannan ma'anar istilahi ɗin na malaman ilmul kalam, tare da kawo misali, tare da ƙara ta'akidi da bayani bisa yadda ya kasance ruwaya ta zo ta ƙara bayyana abin da ya kasance malam ya yi bayani a kansa.
Haka.
Idan muka koma kan maudu'in da malam yake so ya bayani a kai, shine mun ga ai ya ce aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Zuwa nan guri din mun ga menene ma'anar aqida, mun ga ina take haƙaƙuwa.
Tabbas.
Mun ga yanda ya tabbata a cikin ruwaya cewar ga yanda take haƙaƙuwa, ga muhallinta da makamantansu. An nazar fa, me ma'anar nazar a cikin wannan ta'arifin da ya kasance malam ya ambata mana? Bayan mun faɗi ma'anarsa, sannan kuma me alaƙarsa da aqida? Kaga ai ya ce aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Yanzu mun san aqida, tunda mun san ta, to yanzu zamu zo da wani abu, wani gaba ta gaba, ita ce an-nazar. In muka san ma'anar nazar, sai nan kuma kafin mu je ga gaba ta gaba, menene alaƙar nazar da ita wannan aqida din da ta kasance ta gabata? Inda malam yake cewa an-nazar Annazaru, shi nazar a cikin alugance shine at-ta'ammul wa tafakkur, shine ta'ammuli, mutum ya kasance ya nutsa a cikin tadabburi da ta'ammuli da tafakkuri, domin menene?
Tunani, lura.
Da lura, domin ya kasance ya yi idrakin wani abu da ake so ya idraki.
Na'am. Kina akwai wani abu da yake so ya fahimta.
A hasantu malam, ai Malam Ibrahim, bi ɗabi'a ta ɗan adam, duk lokacin da ya kasance mutum yana tadabburi, bi ma'ana yana mai da hankali, yana ta'ammuli, yana tafakkuri, da ma'anar cewar menene, akwai wani abu da yake so menene ya idrakinsa, ko da wani abu ne ya gano shi, ko ya gano menene illar da sa hakan ta faru, ko ya gano cewar ya al'amarin nan yake, ko kuma a'a, abin da ya jahilta ne yanzu yake so ya san shi da sura ta gama gari.
Yana tunani. Yana so ya gano shi. Da haka zai natsu da kyau, ya lura, ya kalli abin.
Zai natsu da kyau, a hasantu, ya kalli abin. Ta wace hanya ake haƙaƙar da wannan abubuwa ɗin guda biyu? Wannan da ma'ana ta lugga shine ta hanyar ido ko kuma ta hanyar menene, akal.
Na'am.
Domin ya kasance ya idrakin wa'annan abubuwa, ya idrakin wannan wani abu ko kuma wa'ansu abubuwa ta hanyar tadabburi da tafakkuri da ta'ammuli, amma menene, da wace wasiɗa, ta wace hanya, ta hanyar ido ko kuma ta hanyar akal, wanda shine yake da ma'anar tunani. Wanda za mu ga ko a rayuwar mu ta yau da kullum za mu iya idrakin haka. Mutum zaka ga yayi tsayi yana kallon wani abu,
Ya shiru.
Ya shiru yana kallon wannan abun, da ma'anar yana so ya fahimci menene shi, menene a cikinsa, ta yaya zai kasance ya yi mu'amala da wannan al'amari ɗin. Kaga ta hanyar ido kenan. Akwai wani lokaci kuma zaka ga mutum ya yi tagumi, ya yi shiru, wanda inda za mutum ma zai zo ya gifta ta gaban shi bai san ya gifta ba, sakamakon kuma yana gani kuma idanunsa a buɗe.
Tabbas. Amma dai hankalinsa baya wannan.
Amma sakamakon wannan idrakin da kuma ta'ammuli da tafakkuri din ba da wasitar ido yake yi ba, da wasitar hankali yake yi. Zaka ce wani tunaninsa ya koma ga waccan jiha din ko kuma wannan abin da yake so ya iya gano menene ya faru ko me zai faru ko ya al'amari din yake.
Tabbas.
Wannan a mahanga ta lugga kenan. Don haka idan muka fahimci wannan annazar da ma'ana ta lugga, wanda za mu ga a rayuwar mu ta yau da gobe akwai ta, mu kalle ta yanzu kuma da ma'ana ta malaman ilmul kalam.
Su me suka ce?
Su me suka ce? Inda yake cewa huwa bahathun sadirun minan nafs, shine wani bahasi ne wanda yake fitowa daga zuciya, wani bincike, litahsilil majhulat min khilalil ma'lumat, domin ya kasance ya samu wa'yansu abubuwan da bai sani ba, ya same su ta hanyar wa'yansu abubuwa waɗanda suka kasance su sanannu ne wa'yannan abubuwa ɗin.
Wani bincike. Na'am.
Wa'yansu abubuwa wanda ya kasance yanzu bai san su ba, to yana so ya san su, amma ta hanyar menene? Ta hanyar wa'yansu abubuwa waɗanda suka kasance sanannu ne. Amma wannan sani ɗin da tahsil ɗin majhulat ɗin wanda ya kasance daga min khilalil ma'lumat, a ina ne mahallinsu yake? A ina ake wannan bincike ɗin? A ina ake samun wannan ma'lumat ɗin ko kuma sanin majhulat ɗin daga ma'lumat ɗin?
Ma'lumat.
Mahallinsu, daur ɗinsu ko kuma gurbinsu ko kuma bigiran da ake wannan bahasi ɗin a ina ne? Shine a ibarar da ta kasance ta gabata, huwal bahthu sadiru minan nafs. A mahallin annafs ake wannan, a wannan annafs ake wannan bahasi ɗin. Zuwa wannan gaba ɗin za mu fahimci, za mu iya fara gano alaƙar wannan nazar ɗin da al'aqidatu wanda ya kasance ya gabata. Aqida a ina ya kasance take haƙaƙuwa, Malam Ibrahim?
Shine a cikin zuciya.
A cikin zuciya. Wannan bahasi ɗin na nazar a ina ne maurid ɗinsa yake ake fara shi? Daga sanin majhulat daga ma'lumat, shine a nafs. Nafs ɗin ita ce dai Ahsantu.
Zuciya. To bar mu je hutu na rabin lokaci, bayan dawowa sai zama mun ɗora. Insha Allah.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci wanda bayan dawowa insha Allah zai zama mun ɗora. Da fatan za a ɗan dakace mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa. Da fatan shirin naku zai ci gaba da ƙayatarwa. Akramakum Allah, barkanku da dawowa. Na'am.
Malam Ibrahim, muna nukuta ta biyu a cikin abin da ya shafi maudu'in da malam yake so ya mana magana a kansa, ko kuma sunan maudu'in da malam yake so ya mana magana a kansa. Na farko, ɓangare na farko shine abin da ya shafi al-aqida, na biyu shine an-nazar.
Na'am.
Annazar malam ya ambace shi da a ma'ana ta malaman lugga shine a ta'ammul wa tafakkur wa tadabbur da makamantan irin wannan wanda ya kasance ya mana bayaninsa. Wanda amma a mahanga ta malaman istilahi ta, na'am, a istilahi na malaman ilmul kalam yake cewa huwal bahthu sadiru minan nafs, shine wani bahthi ne wanda ya kasance yana fitowa ko yana zuwa daga nafs, da ma'anar ita ce wannan kalb ɗin.
Zuciya ɗin.
Na'am, zuciya. Li tahsilil majhulat min khilalil ma'lumat, saboda ya kasance ya san waɗansu abubuwa da suka shige mai duhu wanda ya kasance bai san su ba.
Bai san su ba.
Daga menene? Daga abubuwa wanda suka kasance a bayyane sanannu. Yake cewa walaysa al-maqsudu minhu an-nazara bil ayn, ba yana da ma'anar cewar kallo da ido ba ne. Shi an-nazar ba da wannan ma'ana ɗin ba ne, a'a, da ma'anar sanin waɗansu abubuwa da aka jahilce su daga abubuwan da suka kasance a bayyane sanannu.
Na'am.
Ba da waccan ma'anar ta duba ko kallo ko wani abu makamancin haka ba. Innama huwa amaliyatul bahthi allati taqumu biha an-nafs. Bal shi wannan annazar ɗin wani aiki ne na bahasi, na bincike, wanda wa yake tashi da wannan aikin na bahasi da bincike ɗin shine ya ce taqumu biha nafs. Nafs ita wannan kalb ɗin ce da kanta take tashi da wannan aiki ɗin, kamar yadda tun a farko ya ce huwa al-bahthu sadiru minan nafs.
Haka.
Saboda me take tashi da wannan aiki ɗin? Li tahsilil ma'arifi wal ma'lumat, saboda ya kasance ta san ta samu wani sani da kuma wani ilimi ita nafs ɗin. Kaga zuwa nan guri ɗin, Malam Ibrahim, za mu ga cewar annazaru malam ya mana bayani shi a cikin nuktoti guda huɗu. Na farko shine ya bayyana mana shi a ma'anar lugga, da ma'anar cewar shine menene? Tadabburi da tafakkuri, da mutum ya mai da hankali ya tsaya ya yi tsayi domin ya kasance ya fahimci waɗansu abubuwa da suka shige masa duhu, sawa'un ta hanyar ido ne ko kuma ta hanyar hankali ne, bi ma'ana ta hanyar tunani ne, kamar yadda malam ya ambata mana min babil ta ya ambata mana ta hanyar misalai. Sannan kuma ya bayyana mana nukta ta farko. Nukta ta biyu ya bayyana mana annazar da ma'anar menene, da ma'anar istilahi a mahangar malaman ilmul kalam, wanda shine wani bahthi ne wanda yake fitowa daga menene? Daga zuciya. Saboda me? Saboda ya kasance ya san wa'insu abubuwa da ya jahilta, ko kuma ita zuciya din ta san wa'insu abubuwa da ta jahilta ta hanyar abubuwan da suka kasance menene? Sanannu. Ba yana da ma'anar annazar da ma'anar duba ko kallo ko na abu makamancin haka ba ne, a'a, da ma'anar wani bahthi ne wanda yake haƙaƙuwa a cikin zuciya. Domin me? Domin ya kasance ita zuciya din ta samu wani ilimi ko ta san wani ilimi wanda ya kasance yanzu, wanda ya kasance a da ba ta san shi ba, ko kuma ta san wani na'am ilimi da sani wanda ya kasance a da ba ta san shi ba. Wanda zuwa nan guri ɗin, Malam Ibrahim, za mu ƙara fahimtar yanki na biyu na sunan maudu'in da ya kasance malam ya sa wannan maudu'in da zai yi magana a kansa, shine al'aqidatu shine na farko, an-nazar kuma shine na biyu, wanda kaga dukkaninsu mun san ma'anoninsu. A taƙaice al'aqida wani samun irtibati da alaƙa tsakanin wani abu da zuciya.
Haka.
An-nazar shi kuma ya kasance an yi tafakkuri, an yi tadabburi domin ya ko kuma an yi bincike domin an yi bincike ta hanyar tadabburi da tafakkuri domin ya kasance an san waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance da ba a san su ba. Amma duka a ina yake haƙaƙuwa? A cikin abin da ya shafi zuciya.
Zuciya.
Yanzu a nan guri ɗin, bayan mun san ma'anonin su guda biyu, me alaƙar su? Alaƙa ɗin shine cewar akwai wani abu da ake so a haƙaƙar a wani muhalli domin ya kasance an kai ga wata natija. Menene wannan abin da ake so a haƙaƙar ɗin? Shine a samar da alaƙa tsakanin waɗansu abubuwa guda biyu.
Na'am.
Abun nan na farko shine almabda, ko ma menene shi. Abu na biyu shine alƙalb, ita ce zuciya. To yanzu ita zuciya ɗin nan kaga ai ita sananniya ce. Mabda shine wani asali wanda malam zai bayyana mana wani irin asali ne yanzu shi yake so ya, ko kuma wani irin abu ne yanzu shi yake so ya fassara wannan asali ɗin da shi a nan gaba kenan.
Na'am.
To yanzu a samar da alaƙa tsakanin wannan mabda ɗin da koma menene da kuma ita wannan zuciya ɗin. Ma shi wannan shi yake da ma'anar menene? Al'aqida. Ya kasance an samar ta yaya? Ta yadda zai kasance an samar da rabt, an samar da aqad, an samar da shadd tsakanin su wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, al-mabda da ita da ita qalb ɗin kenan, wanda zai kasance wathiqan, wanda zai kasance mai ƙarfi tsakaninsu. Kaga wannan aqida kenan. Ina menene, a ina, ta wace hanya ko kuma wace hanya za a bi domin samar da wannan alaƙa ɗin tsakaninsu? Shine ta hanyar nazar, ta hanyar tafakkuri akan wannan menene, akan wannan mabda ɗin. Shi wannan mabda ɗin ake so a yi tafakkuri a kansa, a yi tadabburi a kansa, wanda tafakkuri da tadabburi shi yake ba da ma'anar menene? Nazar. A ina kuma za a yi wannan duka bincike ɗin? Za a yi binciken ne a cikin abin da ya shafi menene? Ita zuciya ɗin, domin ya kasance an san wa'insu abubuwa wa'inda ba a sani ba ta hanyar abubuwa wa'inda suke a fili, wa'inda suka kasance ma'arufai, wa'inda suka kasance a bayyane. To kaga kenan yanzu an nazar wata hanya ce wanda ake so a haƙaƙar da alaƙa tsakanin menene? Tsakanin mabda da qalb. Kaga izuwa nan guri din mun samar da irtibati tsakanin wa'annan abubuwa din guda biyu, tsakanin al'aqida wan nazar. Ta yadda ya kasance al'aqida wani abu ne, wani muhalli ne da ake so a samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu da mabda'a da qalb. Amma ta wace hanya za a samar da wannan? Shine ta hanyar nazar, shine ayi tadabburi, ayi tafakkuri, ayi ta'ammuli a cikin wannan mabda'a din, domin ya kasance an san shi daga abubuwan da ya kasance suna fili, sanannu ne, wanda suke hakan yana haƙaƙwa ne a cikin abin da ya shafi ita qalb ko kuma ita nafs. Nukuta ta uku ta ƙarshe a cikin abin da ya shafi sunan maudu'in da ya kasance malam ya ba wa wannan maudu'i ɗin da yake so ya yi magana a kansa shine aqidatuna fin nazari wal ma'rifa. Ita ma'arifa ɗin mecece ita, ko kuma me ma'anarta, sannan kuma me alaƙarta da al'aqida da nazar, da al'aqida da nazar wanda ya kasance bayanin su ya gabata. Yake cewa al-ma'rifa a mahanga ta malaman lugga shine an karɓo ta ne ko an ciro ta ne daga fi'ili na Arafa, wanda ya ce wahiya tadillu alal ilmi bi shay'in ba'da tamyizihi wa idrakihi. Shine ya kasance an ciro ta ne ita al-ma'rifa daga Arafa, wanda Arafa ɗin tana da ma'anar menene? Tana yin nuni zuwa ga menene? Tana yin nuni zuwa ilimi da wani abu bayan ya kasance menene? An mayyaze shi, an bambance shi tsakanin wannan abin da sauran abubuwa.
Na'am.
To yanzu an san shi. Ta yaya aka san shi? Ta hanyar mayyaze shi, bambance shi tsakanin shi wannan abin da sauran abubuwa, sannan kuma a fahimce shi, a yi idrakin shi. Wannan a mahanga ta malaman lugga kenan, wanda hakan yana da alaƙa da ma'ana ta istilahi a bisa mahanga ko nazariya ko ra'ayi na malaman aqida, inda yake cewa idrakul ashiya'i wa tasawwurha ala al-mustawa tasawwuri aw tasdiqi. Yake cewa al-ma'rifa tana da ma'anar fahimtar wa'insu abubuwa, ashiya, wa tasawwurha, da kuma halatto da su.
Na'am.
Yanzu mutum ya fahimci wani abu ko kuma wa'insu abubuwa, ya fahimce su, ya gane su, sannan kuma ya iya halatto da su a cikin zihininsa, ko da menene baya tare da wa'annan al'amura ɗin, ko da bai taɓa ganin su ba, ko da ba zai iya ganin su ba, ko ba zai iya zuwa gurin su ba, amma sakamakon ya fahimce su, to zai iya menene? Zai iya halatto da wa'annan al'amura ɗin. Zuwa wannan gaba ɗin, Malam Ibrahim, wani zai iya yin ko tambaya ko ya iya wani tashwishi ya shiga tunaninsa na cewar ya za a yi baka iya ganin abu ba, baka iya ganin, baka iya saninsa ba, har ka fahimce shi, har kuma ka iya tasawurinsa a lokacin da ya kasance a waɗansu lokuta mabambanta bayan ya kasance ka fahimce shi. A fakam da yawa a cikin rayuwar ma za mu ga cewar akwai abubuwan da za mu iya ganin cewar shi sani ko gani ko idraki ba dole sai mutum ko da ido ko da wa'yansu abubuwa ko abubuwan da ake iya idrakin abubuwa da su ba, kamar ko taɓawa ko sansanawa ko mutum ya gani ko wani abu makamancin haka ba. Akwai abubuwan da zai kasance da ilimi bisa i'tiƙadi za ka yi imani Cewar ko kuma za ka iya itikadin cewar akwai wa'annan abubuwa ɗin. Na'am, akwai wasu ala'im, akwai wasu ilimin muka da za su tabbatar maka da haka. Kamar samuwar wani abu wanda zai kasance wannan abun ba zai samu ba sai da sakamakon cewar menene, akwai illar da ta samar da shi.
Haka.
Ko kuma wani yanayi da zai iya canzawa wanda shi akan kansa ko kuma wani a cikin wanda kake rayuwa da shi ba zai iya samar da wannan yanayi din ba ko ya canza wannan yanayi din ba, face sai akwai wani abu wanda ya kasance ko wata, na'am, wani abu wanda ya kasance shi kaɗai zai iya tasarrufi da wannan al'amari din, shi kaɗai zai iya juya shi, kaɗai zai iya mu'amala shi, shi kaɗai zai iya canza shi. To wa'annan ala'im ne wa'anda suke ƙara wa ilimin mutum ƙwari da i'tiƙadin sai ƙara ƙarfi na cewar lalle wannan abin yana nan, kuma shi yake jujjuya wa'annan abubuwa ɗin, ko yake jujjuya wa'annan zamaninnika ɗin, ko kuma yake kula da wa'annan yanayiyyuka ɗin da makamantan. Kaga da wannan muƙaddima ɗin za mu fahimci cewar na'am, ashe mutum zai iya idraki, zai iya fahimtar wa'yansu abubuwa, sannan kuma ya iya tasawurin su, ko da ko bai menene ba, bai iya idrakin su ta hanyar wa'annan hawas ɗin, wa'annan guda biyar ɗin ba, sawa'un kamar ji ne ko gani ne ko taɓa ko wani abu makamancin haka, ko ɗanɗanawa ko wani abu, ko shaƙa ko wani abu makamancin haka.
Guda biyar.
Yake cewa amma izuwa ga wata mustawa, mustawa tasawuri ko tasdiqi. Tasawuri, Malam Ibrahim, shine ya kasance mutum zai iya hakaito ma'ana ɗin, mujarrad ɗin ya kasance zai iya intikal ɗin ma'ana ɗin zuwa zihininsa. Da ma'anar shi intikal ɗin ya kasance mutum ya iya tasawur, ya iya halatto da ma'ana ɗin zuwa zihininsa, ba dole sai ya kasance abin da ya taɓa gani ko ya taɓa taɓa ko wani abu makamancin haka ba. Da waccan ma'ana ɗin ta idraki, amma ba maki sakamakon samuwar waɗansu abubuwa da suke kewaye da shi zai ƙara wa idrakinsa ƙarfi da na'am, da ƙarfi da tabbatuwa, zai iya ƙara fahimtar wannan al'amari ɗin.
Ƙarfi na fahimta.
Amma ba yana yin nuni da cewar dole sai mutum ya iya ganin abu ko ya iya taɓa shi ko wani abu makamancin haka sannan zai iya idrakin shi ba. Ko a rayuwar mutum yau da kullum akwai abin da mutum baya ganin shi, amma yana idrakin cewar akwai samuwar shi ko yana kusa da shi ko wani abu makamancin haka. Kamar idan min babin misalin mu ba da misali ne, kamar abin da ya shafi tsoro. Idan aka ce mutum yana, idan aka shi tsoro akan kansa, za a tambayi mutum ina tsoron yake, ya yake, me yayi shi, ya za a samar, ya za a gan shi ko a iya taɓa shi ko wani abu makamancin haka. Duk mutum ba zai iya maka wannan bayani din ba.
Bayani. Da bai taɓa ganin shi ba.
Bai iya taɓa, amma menene yana itikadin cewar menene akwai shi.
Akwai shi tabbas.
Saboda idan ya same shi, shi da kanshi menene zai shi'urin cewar yanzu ya ji tsoron.
Tabbas.
To kaga idan kaga kenan ya yi idrakin akwai tsoro. Amma menene ba da wannan idraki na zahiri ko idrakin da yake na ɗabi'a ta ɗan adam da yake iya fahimtar abubuwa da yawa ba a rayuwarsa.
Haka. Tabbas.
Don haka amma kuma rashin idrakinsa ko fahimtarsa da wa'annan hawas ɗin ba shi yake nuna cewar menene ba shi ba. Don haka sauran abubuwa, don haka wannan ba zai zama iskali ba in aka ce za a iya yin idrakin wani abu ko a fahimci wani abu.
Ko mutum ya hakaito ma ranshi wani abu.
Ahsantum.
Ƙila kuma ba ta hanyar ido ba ko kuma wani abu. Ko misali ma za mu iya cewa in ya zama mutum kamar ya taɓa ganin wasu al'umma masu yawan gaske, to duk lokacin da aka ce ga wani taro mutane sun taru sosai, yakan hakaito wancan adadin da shi ya sani sai ya zama ya samar da irtibati tsakanin su domin ya fahimta.
Ahsan. Kuma ba tare da ya ga na biyu ɗin ba ko wani abu makamancin haka.
Tare da bai ga wancan na biyun ba.
Don haka zuwa wace mustawa, zuwa mustawar menene tasawur. Tasawur cewar wannan idrakin da ya na farko zai iya menene tasawurinsa, ya iya intikal ɗinsa, ya iya idrakinsa, ya iya halatto da shi a kowane lokaci.
Tabbas.
Ko kuma menene shine a mustawar tasawuri ko kuma a mustawar tasdiki, mustawa wadda ita ce ta tafi ta tasawuri shine mustawa na ilimi da yaƙini da qata'u da itmi'inan. Malam Ibrahim, sani yana mustawa mustawa ne. Kamar yadda, na'am, kamar yadda a rayuwar ma za mu ga cewar ita rayuwar mu a kowane ɓangare za mu ga cewar menene tana da mustawa mustawa ce.
Ƙwarai, mataki mataki ne. Haka.
Kowa da akwai mustawar da yake kai kansa ta hanyar sa'ayinsa da kuma wadda ya kasance Allah ya ƙaddara masa ita ce mustawarsa.
Ko a mustawa ta rayuwa, za ka ga cewa akwai wanda zai shekara 1, akwai wanda zai shekara 2, akwai wanda zai shekara ma har kusa da 100. Duk da kaiwa 100 a wannan zamani din namu ya kasance abu ne mai wahala haka. Amma kaga mustawa ta rayuwa mustawa mustawa ce.
Haka yake.
Ta muddar da mutum zai kasance ya rayu a wannan duniya din. Idan muka fahimci haka, to za mu fahimci mustawa ta sani, sannan koma na menene, sawa'un sanin Allah ne, sanin wani abu ne, sanin wani ilimi ne, za ka ga cewa shi ma menene, mustawa mustawa ce. Akwai wanda za ka ga saninsa da wani abu mustawar tasawuri ne, amma sanin wani da wani abu mustawar tasdiqi ne. Ta yadda zai kasance idan wanda yake mustawar tasawuri kawai mujarradin menene, ana ambatan wannan abin da ma'anar cewar ba a koda yaushe zai iya kasancewa yana tare da wannan al'amari din ba, yana shu'urin wannan al'amari din ba. Amma idan ya kasance a waɗansu lokuta ko in ya je zai yi wani aiki kamar sallah haka, ko kuma aka ambaci wani abu kamar aka ambaci Allah, sai ya kasance ya hakaito shi. Kaga kenan wannan idrakin da sai ya ana ambatan wannan al'amari din, ko kuma in ya je wanda ya samu kansa a wata hala ko a wani guri wanda yake da alaka da wannan idrakin wannan al'amari din ko fahimtar wannan al'amari din, sai kasance yanzu ya yi tasawuran shi da ma'anar menene, da ma'anar ya hakaito shi, ya yi intiƙalin ma'ana din zuwa ga menene, zihinin shi. Amma sai a wata hala kawai, sai a halar da aka ambace shi ko ya je wani samu kansa a wani guri ko kuma yake wani aiki ko wani abu makamancin haka, sai ya halatto wannan abin da ya kasance ya yi idraki tun a baya. Amma akwai kuma musawa ta tasdiqi, shine ya kasance mutum yanzu yana da yaƙini da itmi'inani da ilimi da qatau akan wannan al'amari din, ta yadda zai kasance a kowane irin yanayi zai kasance yana tare da wannan idraki din, yana tare da wannan ma'ana din, yana tare da wannan fahimta din, yana tare da wannan ma'anar da ya idrakin ta tun a baya. To wannan a koma wace irin ma'ana ce, afwan, a kowace irin mustawa ce, sawa'un mustawar tasawuri ne ko a mustawar tasdiqi ne, to ya kasance dai yana iya idrakin wannan ashiya din ko kuma wannan shai din, ta yadda zai kasance yana da fahimtarsa. Kaga kenan yanzu yana da wata ma'arifa ce, sawa'un wannan ma'arifa din a kowace irin mustawa ce, mustawa ce ta tasawuri ko kuma ta tasdiqi. Sai malam zai ƙara bayani, yake cewa ai an yudrika, afwan, ai an tudrika al-ashiya'i wal ma'lumat. Kawai ya kasance mutum, ai shine da ma'anar mutum ya kasance yana fahimtar wa'yansu abubuwa da kuma wa'yansu ilimin muka. Walaisa mujarrada bahthin, ba kawai mutum kawai ya yi mujarradin bahthi ba ne, a'a, zai kasance yana idraki ne, yana fahimta ne. Yanzu yana da wani, shi wannan abin da ya fahimta din juz'i ne na shi, bi ma'ana maza yana tare da shi ne. Ba mutum kawai mujarradin ya yi bahasi ya kai ga ilimi shikenan sai ya bar ilimi din ba. Shine yake cewa walaisa mujarrada bahthin, ba kawai mujarradin bahasi ba ne, a'a, yanzu bayan ya yi bahasi din, wannan marhala din ta bahasi ta nazar ta gabata, to abin da ya kai ga natija ta wannan sani ko na'am sani daga abubuwan da suka kasance a fili suke, a bayyane suke, to zai kasance yanzu yana da menene, yana idrakin su, yana shi'urin su, sawa'un a kowace irin musawa ce, a musawar tasawuri ne ko kuma a musawar menene, a musawar tasdiqi ne. Yake cewa wa ta'til ma'rifatu natijatan nazar. Ita ma'arifa yaushe take zuwa? Tana zuwa ne bayan nazar, tana zuwa ne natija ta nazar, ai shine wannan albahas din wanda ya kasance ya gabata. Fa ba'da albahthi tasilu ila al-ma'rifati. Bayan mutum ya gama da marhala ta bahasi, to sai ya kasance yanzu ya zo ga marhala ta sani. Yake cewa indama tudrikul ashiya'a takunu ladayka al-ma'rifatu. Da lokacin da ya kasance mutum yana idraki, yana fahimta al'amura, to zai kasance yanzu yana da menene, ma'arifa. Wanda zuwa nan Malam Ibrahim, za mu ga cewar cikin nuktoti malam ya bayyana mana ma'anar ma'arifa, wanda shine ya kasance yanzu mutum yana iya idrakin wa'insu abubuwa, sawa'u ta yadda zai kasance yana iya halatto da su a cikin zuhininsa, sawa'un ta hanyar tasawuri ne ko kuma tasdiqi ne. Ta hanyar wanda ya kasance malam ya mana bayanin cewar sani yana da marhala, Yana da martaba martaba. To sawa'un a marhalar tasawuri ne ko kuma a marhalar tasdiqi ne, ta yadda zai kasance yana iya idrakin abubuwa menene bisa ilimi, ba bisa mujarradin yanzu kawai an yi bahasi ba ne. Wannan ilimi din da ma'anar ilimin da zai kai shi ga yaƙinin abin da ya kasance ya yi idrakinsa. Wanda zai kasance shi amma martaba ta ma'arifa yaushe take zuwa? Tana zuwa ne bayan marhala ta menene, ta nazar da bahas. Wanda zai kasance yanzu mutum bayan bahasi zai kasance ya kai kansa, ko kuma martabarsa ta imani ta kai ga martaba ta menene, ta ma'arifa. Wanda yake zuwa shi bayan ya yi shi, ita ma'arifa tana zuwa ne bayan ya kasance yana fahimtar al'amura, bayan bahasi ya tabbata, nazar ya tabbata, sai ya kasance yanzu ya kai ga marhala ta ma'arifa. Wanda zuwa nan guri din, Malam Ibrahim, za mu fahimci hikimar da ya kasance malam ya kawwana sunan maudu'insa a cikin kalmomi guda uku, shine aqidatuna da kuma fil aqida, aqida, al-aqidatu, da kuma an-nazar, da kuma al-ma'rifa. Wanda mun fahimci al-aqida, mun fahimci an-nazar, sannan kuma ita ce na abu na ƙarshe shine al-ma'rifa. Wanda a taƙaice alaƙar ma'arifa da nazar da abin da ya shafi aƙida shine cewar aƙida samar da alaƙa tsakanin wani abu da ƙalb, wadda mahallinta ƙalb ne. Sannan ta yaya ake samar da wannan alaƙa ɗin, a samar da alaƙa tsakanin abubuwan da ya kasance da can ba su da alaƙa? Ta hanyar nazar, shine bahasi, domin ya bincike, a samar da, a kai ga ilimi bisa abin da ya kasance an jahilce shi ta hanyar abin da ya kasance menene a bayyane yake, abin da ya kasance a fili yake, sai ya kasance an samu ilimi ta hanyar, ko kuma an san wani abu ta hanyar waɗannan abubuwa ɗin da suka kasance a bayyane. Idan aka san su, sai ya kasance yanzu natijar da za a kai gare ta, sai ya kasance mutum yana da ma'arifa akan wannan abin da ake so a samar da alaƙa tsakaninsa da ƙalb. Menene wannan abu? Shine mabda, wanda yake ta kiransa da menene, al'asal, wanda zai canza mana shi nan gaba ya kira shi da wani suna daban, wanda shi ne ake so a samar da alaƙa tsakaninsa da ƙalb ta hanyar ya kasance yanzu an san wannan al'amari din, wanda shine marhala ta biyu, wanda shine abin da ya shafi annazar. Ta yaya za mu san shi? Ta hanyar bahasi. Wanda idan muka san shi a marhala ta farko, ta biyu, sai mu je ga marhala ta uku ta ƙarshe, wanda ita ce natija din, sai ya kasance yanzu muna da ma'arifa akan wannan al'amari din, ma'arifar da za ta kasance yanzu a cikin kowane yanayi, a cikin kowane hali, muna iya idrakin wannan al'amari din, muna iya fahimtar wannan al'amari din, wanda shine mabda din. Na'am, zai iya kasancewa akwai marhaloli, akwai martabobi tsakanin mutane mabambanta, sawa'un a marhala ta tasawuri ne ko kuma a marhala ta tasdiqi ne. Zuwa nan guri din, Malam Ibrahim, tunda mun fahimci ma'anar maudu'i, ma'anar sunan maudu'in da malam ya sa wannan bahasin da yake so ya bahasi akai, shine aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Mun fahimce su a ɗaiɗaikun su, sunayen su, sannan kuma ko kuma kalmomi din mun fahimci ma'anonin su a ɗaiɗaikun su, sannan kuma mun fahimce su a abin da ya shafi menene, a dunkulen su, ta yadda ya buka kasance malam ya bayyana mana alaƙar da take tsakanin su. Amma kafin mu je ga malam ya shiga cikin asalin bahasi din, idan ban manta ba, tun a farko yadda ya kasance malam ya bayyana mana tsarin yadda bahasi ya kamata ya rinka kasancewa ta hanyar sanin ya kasance mutum ta'arifi da maudu'i da gharad da hadafi da manfa'a da adilla da makamantan ire-iren wannan. Yanzu malam yana so ya yi wata tambaya. Bayan mun san ta'arifi ko kuma mun san ma'ana na shi ma'anar wannan maudu'i din, sunan wannan maudu'i din shine menene makasudi na shi wannan bahasi din. Kafin mu je ga shiga cikin asalin bahasi din, tunda mun san sunan bahasi din, kaga yanzu muna da wata muƙaddima na cewar ga abin da zai faru a cikin bahasi din. Amma kafin mu shiga cikin bahasi din, ya kamata mu shiga bisa basira. Menene hikima, menene makasudi, menene ya saka za a yi wannan bahasi din?
Kenan ma musamman dan me za a yi wannan?
Dan me za a yi wannan bahasi din? Tunda zai kasance mun shige shi bisa ilimi da basira, ta yadda shigarsa bisa ilimi da basira ta hanyar amsa wannan tambaya din zai kasance za mu fi mai da hankali a kai a lokacin da ake mana bayani akan asalin abin da ya shafi shi bahasi din, wanda aka kira shi da aqidatuna fi nazari wal ma'rifa.
Na'am.
Yake cewa Kafin mu je ga amsa tambaya ɗin, ko kuma yana so ya ba da amsar tambaya ɗin da shakali na tambaya. Na cewar shin dole ne ya kasance mun yi bahasi akan abin da ya shafi zati da sifa da af'al na Allah subhanahu wa ta'ala? Dole ne wannan? Ta yadda wace irin dole yana so ya tambaye mu cewar shi wannan bahasi ɗin daruri ne, daruri da ma'anar cewar wajibi ne, lazibi ne a yi wannan bahasi ɗin akan abin da ya ba makawa akan abin da ya shafi zati na Allah da af'al ɗinta da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, ko kuma ba dole ba ne?
Tunda bincike ne za a yi.
Eh, bincike ne.
Binciken wajibi ne?
Binciken wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Idan har ya kasance wajibi ne, to sai ya kasance mun fara bahasi akan abin da ya shafi aqidatuna fi nazar wal ma'rifa, tunda yanzu mun san ma'anonin su. Idan kuma ya kasance ba wajibi ba ne, to babu da'i, sai ya kasance an bar
Ba buƙata ma a tattauna akan maudu'in.
Na'am, sai ya kasance an bar shi kenan. Kaga yanzu ba dole sai mun shiga cikin bahasi din ba.
Haka.
Da wata ibara din malam yake so domin mu ƙara fahimtar shin maksud din shi wannan bahasi din. Da wata ibara shine yake cewa abin da ake nufi a wannan bahasi din, menene bahasi din? Shine aqidatuna fi nazar wal ma'rifa, shine cewar muna so mu ithbatan cewar shin wajibi ne a yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da af'al ɗinsa da kuma abin da ya shafi sifat ɗinsa, ko ba wajibi ba ne? Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, duk a cikin wacce tambaya din, amma ya zo da wata ibara ne domin ya kasance ahsantum, domin ya kasance bahasi amsar tambaya din ta fito fili. Nake cewa muna so mu ƙara nukuta ta biyu, muna so mu tabbatar da cewar mutumin da ya kasance bai yi bahasi akan abin da ya kasance na aƙida da abin da ya shafi nazar da ma'arifa a cikin abin da ya shafi sha'ani na zatin Allah da abin da ya shafi af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, zai kasance ba shi da uzuri. To muna so mu ithbatin haka ɗin. Idan har ya kasance za mu yi ithbatin wa'annan nukutoci ɗin guda biyu, to amsa tambayarsa za ta fito fili na cewar menene wajibi ne a yi bahasi akan abin da ya shafi menene zatin Allah da abin da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Menene wa'annan nukutoci ɗin guda biyu? Shine mu tabbatar da wajabcin lazimancin daruriyancin cewar a yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, da kuma tabbatar da rashin cewar mutum ba shi da wani uzuri idan har ya kasance bai yi bahasi akan abin da ko kuma bai sani ba akan abin da ya shafi aqida da nazar da ma'arifa domin sanin abin da ya shafi zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa.
To malam, ana wani ishara akan cewa ya kamata mu dan huta, wanda bayan dawowa insha Allah sai zama mun dora in yanayi ya bada dama.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu dan ƙara koma hutu, wanda bayan dawowa insha Allah malam zai zama ya dora. Duk da idan muka dawo lokacin zai zama naku ne domin gabatar da tambayoyi da kuma turo da saƙonni insha Allah. Da fatan za a ɗan dakace. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka ishara, wannan lokaci na masu kallon mu ne inda za a iya gabatar da tambayoyi ko kuma wata gudunmawa dai haka a cikin shirin. Hakanan kuma idan kuka turo da saƙonni a daidai wannan lokaci zai zama mun karanta. Da fatan dai za a biyo mu har zuwa ƙarshen shirin. Akramakum Allah, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am, da yake kuna ta dai magana akan unwanin aqidatuna fi nazri wal ma'rifa da kuma ainihin ma wasu tambayoyi da kuka fara ɗarrahawa wanda za su taimaka wurin sanin muhimmancin unwanin shi a karan kanshi, yana ma da muhimmanci koko, sannan me ma zai zaburantar da mutum wurin ya ji cewa lalle lalle ba makawa yana da buƙatan ya san wannan abin da malam yake so ya magana akai.
Shine Malam Ibrahim inda yake cewa menene hadafi, menene maksudi na ayi wannan bahasi din a cikin abin da ya shafi aqidatuna fi nazari wal ma'rifa. Yake cewa sai yake so ya bada amsar tambaya din ta hanyar tambaya. Yake cewa shin daruri ne ya kasance an yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da sifat ɗinsa da abin da ya shafi af'al ɗinsa, ayyukansa kenan? Yake cewa darura da ma'anar cewar wajibi ne, lazimi ne a haka. Wannan tambaya ta farko kenan. Ita ɗin da ya tambaya sai ya kasance yana so ya yi ta da wata siga amma kuma ya raba ta gida biyu. Yake cewa da ma'anar cewar wajibi ne a yi bahasi gurin domin a tabbatar da cewar wajibi ne yanzu a yi bahasi akan abin da ya shafi zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, ko ba wajibi ba ne.
Nukuta ta biyu a cikin sigar ko kuma wata ibara da yake so ya yi da ya kasance ya yi tambaya a cikinta a abin da ya shafi siga ta farko ko kuma ibara ta farko.
Wani salo na biyu kenan.
Na'am, siga ta biyu a ciki ko nukuta ta biyu shine yana so ya ithbatin cewar duk mutumin da ya kasance fa bai yi bayani ko kuma bai yi bahasi a cikin abin da ya shafi aƙida ba da nazar da ma'arifa ba, wanda ya kasance malam ya mana bayanin su, shine ya samar da alaƙa tsakanin zuciyarsa da wani abu, wani mabda'a, wanda a nan guri din domin ya kasance abin ya dan fito fili kafin mu je ga bahasi din, wannan mabda'a din shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance ya samar da alaƙa tsakanin zuciyarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar bincike daga abubuwan da suke bayyanannu, kaga su ne dalilai kenan, wanda abubuwan da suka kasance ba bayyanannu ba a gurinsa za su bayyana masa, zai kasance ya san su.
Haka.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala da sha'aninsa kenan, abin da ya shafi zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, kaga mahalli na nazar kenan.
Siffofinsa.
Sannan kuma ya kasance yanzu ya kai ga mahalli ko kuma marhala ta ƙarshe, ta uku ta ƙarshe, wadda ita ce ma'arifa, ta yadda zai kasance yanzu ya san Allah subhanahu wa ta'ala kenan, wanda zai iya idrakinsa a cikin kowane yanayi, zai iya fahimtarsa, ya iya ganewa, ya iya gane abin da Allah yake so da shi, ya gane Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowane yanayi ya samu kansa, sawa'un abin da ya shafi ɓangaren tasawur ne ko kuma tasdiqi ne. Yake cewa wanda bai yi wannan bahasin ba, muna so mu tabbatar da mai ithbatin cewar wanda bai yi wannan bahasin ba, bai san wannan ilimi din ba, zai kasance ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa bisa wannan to wajibi ne yanzu a yi bahasi akan abin da ya shafi sha'ani na Ubangiji, ko kuma ba wajibi ba ne a yi bahasi akan abin da ya shafi sha'ani na Ubangiji, wanda shine abin da ya shafi zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Wanda izuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim bayan yin wannan tambaya ɗin, kafin ya je gaba da amsa, sai yake so ya yi bayanin dalilai guda biyu wanda za a dogara da su gurin ba da amsa ɗin. Duk a nan guri ɗin so yake kasance amsar da zai bayar ta kasance wata amsa ce tabbatacciya a mahanga ta ilimi ta shari'a da kuma shari'a, wanda zai kasance ya ba wa mai sauraro ko mai karatu ingantaccen yaƙinin cewar lalle wajibi ne ya kasance an yi bahasi akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tabbata kenan, ko kuma a'a ba wajibi ba ne a yi bahasi akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala idan bai tabbata ba kenan, abin da ya shafi ɓangaren zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Sai yake cewa in za mu tabbatar da ko kuma za mu ba da wannan amsa ɗin na cewa darura ne a yi wannan bahasi ɗin akan abin da ya shafi zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, to bisa wa asasin wani dalili da hujja? Menene ya ba da wannan dalili ɗin? Menene ya ba da wannan hujjiyar cewar ai wannan bahasi ɗin?
Na'am.
Yake cewa akwai abin da ya shafi darura wadda ake kira al'aqliya, da kuma akwai darura shar'iyya, ko kuma da wani ta'abirin dalili na hankali da kuma dalili na shari'a.
Na'am. Na'am.
Wanda waɗannan dalilai ɗin guda biyu su za su ba mu amsar waɗancan tambayoyi ɗin guda biyu da suka gabata.
Na'am.
Wanda dalilai ɗin guda biyu yana so ya tabbatar mana da cewar wanne ne daga cikinsu ya kasance ya ba da hujjiyar cewar yanzu, ko kuma ya ba da dalilin cewar yanzu, ko kuma ya tabbatar da cewar yanzu za a iya bahasi akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, ɓangaren zatinsa da afal ɗinsa da sifat ɗinsa, har ya kasance wancan maudu'i ɗin na aqidatuna fi nazar wal ma'rifa yanzu yana da mahalli da zai kasance an shiga an yi bahasi a cikinsa. Sawa shi ne cewar dalili ne na hankali ko kuma dalili ne na shari'a, ko kuma dukkansu ne guda biyu. Wanda a nan gaba za mu cewar shin dukansu dalilai ɗin nan guda biyu suna iya tabbatuwa akan maudu'i guda ɗaya gurin tabbatar da shi ko kuma nafi ɗinsa, ko kuma a'a ɗaya ne yake tabbatuwa ba za su iya haɗuwa guda biyu ba, ko kuma a'a ɗaya na iya tabbatuwa amma ɗaya na iya ƙarfafa ɗaya. Wanne ne a cikin waɗannan tambayoyi ɗin guda uku? Dukkan su biyu suna iya tabbatuwa Domin ya kasance sun ba da hujjiyar cewar a yi wani bahasi akan wani maudu'i gurin tabbatar da shi ko kuma kore shi, dukkansu da dalili na hankali da dalili na shari'a, ko kuma a'a, ɗaya ne. In wannan maurid ɗin muna so mu tabbatar da shar'iyyarsa ko hujjiya ɗinsa, dole sai dai mu wadatu da dalili guda ɗaya, amma ba za mu iya haɗe duka biyu ɗin ba. Tambaya ta biyu. Ko kuma a'a, da dalili ɗaya za mu iya tabbatarwa, amma ɗaya zai iya karɓafa ɗaya, wanne ne kuma zai karfafi wani a cikinsu? Kafin mu zo ga wannan bahasi ɗin,
Duk malam yana so ya zama ya tattauna su.
Ahsantum. Kafin mu zo ga wa'annan nukutoci guda uku ɗin da ya kasance malam ya ambace su da shakali na tambaya, yana so yanzu ya bayyana mana menene ma ake nufi da dalilul aqli da kuma dalilul shar'i, wanda za su zama dalilan da za su ba da hujjiya ko kuma za su tabbatar da cewar yanzu akwai tabbatuwar wajabcin yin bahasi akan abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar sanin zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, wanda zai kasance yanzu wannan sunan maudu'in da ya bawa bahasin da yake so ya bahasi a kai shine aqidatuna fi nazar wal ma'rifa, zai kasance akwai majal, akwai guri wanda zai kasance an yi bahasi a ciki har mu shiga cikin bahasi ɗin. Inda yake cewa dalilai guda biyu da muke da su wanda su tabbatar mana da haka shine akwai dalili na hankali, akwai dalili na shari'a. Idan muka ɗauki na farko, kamar muƙaddar dalili na shari'a, shine yake da ma'anar cewa ad-dalilu shar'i, dalili na shari'a shine huwa kullu ma yasduru min ash-shari'i mimma lahu dalalatun ala al-hukm ash-shar'i.
Na'am.
Dukkan abin da ya kasance yana da yake fitowa ko kuma yake zuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake yin nuni, yake da wata dalala alal hukum shar'i, wanda yake yin nuni zuwa ga wani hukunci na shari'a. Wannan shi ake kira da menene? Dalili ne na dalili shar'i ne wannan.
Na'am.
Dalilin shar'i ne. In dai har yana da daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, kaidi na farko, sannan kuma yana da wata dalala, wani nuni akan wani hukunci na shari'a wanda zai ce a yi ko a bari ko wani abu makamancin haka, to wannan yana nufin cewar menene? Ya amsa sunan dalili na shari'a. Kaga idan ya ta bayyana mana a haka muka fahimci menene dalili na shari'a, to da shi za mu kafa hukunci, ko kuma idan muka kafa dalili da shi na cewar yanzu akwai tabbatuwar yiwuwar a yi bahasi akan Allah, a yi bahasi akan zatin Allah da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa, wannan zai kasance
dalili ne
dalili karɓaɓɓe ne wanda zai fito mana fili domin cewar menene? Abu ne tabbatacce a cikin shari'a, domin menene? Daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, kuma sannan yana yin nuni akan wani hukunci na abin da ya shafi shari'a, sawa'un tabbatarwa ne ko kuma korewa ne. Kaga dalili shar'i yanzu bayaninsa ko kuma ma'anarsa ta fito mana fili. Dalilin aqli yake cewa huwa al-qadaya allati yudrikuha al-aqlu, shine wa'yansu ƙadiyoyi, wa'yansu mas'aloli wanda ya kasance hankali yana iya fahimtar su. Wa yumkinu an yustanbata min hal hukmu shar'i, sannan kuma zai hankali yana iya yiwuwa hankali ya kasance ya fitar da wa'yansu hukunce-hukunce na shari'a a cikin wannan ƙadiyoyi ɗin ko kuma wa'yannan mas'aloli ɗin. Ta yaya? Ta yadda zai kasance zai iya idrakin cewar wannan al'amari ɗin da ya tabbatu a cikin shari'a to ba zai taɓa haƙaƙuwa ba face sai ya kasance wani abu ya gabace shi.
Na'am.
Ta yaya? Kamar yanzu in babu mai ba da misali ne kafin mu koma cikin maudu'in da muke magana a kai, shine cewar idan yanzu wani abu ya tabbata a cikin shari'a na cewar yanzu an kallafa wa wani cewar ko wasu ko duka al'umma cewar su tashi da wannan al'amari din, amma wannan al'amari din ba zai haƙaƙu ba sai an gabatar da wata muƙaddima, to hankali yana idrakin cewar wannan muƙaddima din wajibi ne ya kasance an gabatar da ita.
Ita ma ta zama wajiba.
Wajiba ce, duk da cewar menene? Shari'u ta hanyar nassi.
Dama ta yaya muke ba da cewar wannan dalili ne na shari'a? Ta hanyar nassi wanda ya kasance ya zo daga shari'u, sawa'un kitab ne ko kuma sunna ne.
Haka.
To in ya duk da cewar shari'u ta hanyar nassi bai yi bayanin wannan muqaddima din ba, amma ya haƙƙaƙar da cewar wajibi ne a tashi da wani aiki, amma wannan aiki din ba zai haƙƙaƙu ba sai an gabatar da wata muqaddima. Domin a haƙƙaƙar da wancan wajibin na Allah subhanahu wata'ala wanda ya zo a nassi, to hankali yana hukunta cewar wannan muqaddima din ma dole ne ya kasance an gabatar da ita domin ya kasance an gabatar da wancan wajibi din. Kaga kenan wata mas'ala ce, wata qadiyya ce wanda ya kasance menene ta hankali, wanda ya kasance hankali ya iya fahimtar ta har ya iya menene istinbadin wani hukunci na shari'a. Menene ya fahimta a nan guri din? Cewar wannan muqaddima din dole a gabatar da ita sakamakon menene ba ta haƙaƙo, sakamakon wani wajibi da Allah ya gabatar ko kuma ya wannan wajibin ya wajabta ta hanyar nassi wanda ya kasance ya zo daga Allah subhanahu wataala, ba zai taɓa haƙaƙuwa ba sai an gabatar da wani abu. To hankali yana hukunta cewar dole a gabatar da menene, a gabatar da wannan al'amari din domin haƙaƙo wancan wajibi din da ya kasance Allah ya wajabtawa bayansa. Kaga bisa wannan misali din, kaga muna da dalilai kenan yanzu guda biyu. Akwai dalili na shari'a, akwai dalili na hankali, wanda malam zai yi duba zuwa gare su gabaki ɗaya ya ga cewa da wani dalili ne yake hukunta wajabcin sanin Allah ta hanyar sanin zatinsa da sifat ɗinsa da af'al ɗinsa. Shin da dalili na hankali ne ko kuma da dalili na shari'a ne, ko kuma da su ne gabaki ɗaya idan yana yiwuwar su haɗu, ko kuma a'a da ɗaya daga cikin su ne amma ɗaya yana ƙarfafa ɗaya gurin wajabcin sanin cewar wajabcin a yi bahasi akan Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar zatinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa. Sannan kuma shin wanda bai yi kasance ya yi wannan bahasi ɗin ba, wanda zai kasance yanzu ya san aƙida ta hanyar nazar, annazar da ma'arifa, zai kasance yanzu yana da uzuri a gurin Allah ko kuma ba shi da uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Duk dai ta hanyar wa'annan daliloli ɗin guda biyu. Inda malam ya fara da cewa akwai wani abu da ake kira da wajibi na hankali, wujubul aqli, ko kuma a kira shi da menene, daruratul aqliya, darura, wani wajabci, wani lazamci na menene, na hankali, wanda ake da ma'anar ake nufin cewar me ake nufi da wannan wujubul aqli ko kuma daruratul aqliya. Yake cewa ana nufin cewar wata darura ce ko kuma wata mas'ala ce ko kuma wani wajabci ne wanda ya kasance hankali yana hukunta wannan al'amari ɗin, cewar hukunci a nan guri ɗin da ma'anar ko isbati ko kuma nafayi ko kuma tabbatarwa ko kuma korewa, ba tare da duba da cewar akwai wani abu na shari'a da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ba, da ma'anar cewar ba tare da duba da cewar akwai wani dalili na shari'a ta hanyar nassi, sawa'un kitab ne ko kuma sunna ne wanda ya kasance ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi hankali din bima huwa huwa shi yake idrakin wannan wajabci din ko kuma wannan darura din, tabbatuwar samar da wannan hukunci din, sawa'un tabbatuwa ne ko kuma korewa ne. Malam yana so yanzu ya ƙare mana bayani ko kuma tafsirin ma'anar dalili na hankali, inda yake cewa da ma'anar cewar ba tare da duba zuwa cewar akwai waɗansu ayoyi ko kuma ruwayoyi waɗanda suke bayani akan wannan hukunci din ba, shi da kan kansa hankali bai ma huwa huwa ya idrakin hukuncin abin da ya shafi wata mas'ala, sawa'un tabbatarwa ne ko kuma korewa ne. Wannan shi ake kira da menene, wajabci na hankali ko kuma darura ta hankali. Inda yake cewa da za mu farlanta kamar mu ɗauka cewar akwai wata mas'ala wadda ya kasance shari'a ba ta yi magana a kanta ba, shari'a da ma'anar cewar babu fiyayye abin nan annabawa ko mursalai ko kuma kitab ko aya ko ruwayoyi wanda ya kasance sun zo sun yi magana akan wannan mas'ala din ba. Sai ya kasance shi akal, shi hankali bima huwa huwa, shi akan kansa shi kadai sai ya kasance zai iya idraki da irshadi cewar wannan abin wajibi ne a tabbatar da shi ko kuma ba wajibi ne a tabbatar da shi ba, ba tare da nuni da irshadin wani nassi Wanda ya kasance ya zo a cikin shari'a ta hanyar nassi, ta hanyar kitabu ko sunna, wanda ya kasance ya zo daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba kai tsaye ta hanyar kitabu wa sunna, shine abin da ya shafi Alkur'ani ko kuma sunna fiyayyen halitta, shi akan kansa ya iya idrakin haka din. Don haka sai ya kasance hankali zai iya hukunta, idan shi akan kansa zai iya idrakin haka din, to hankali zai hukunta wajabci ko kuma darurancin cewar shin yanzu wannan hukunci za mu iya tabbatar da shi ko kuma za mu kore shi. In za mu iya tabbatar da shi, da ma'anar cewar yanzu za mu iya isbatin wani abu ko kuma mu kore wani abu, sawa'un isbati a nan kamar wajabci ko kuma korewa ya kasance haramci. In kuma ba za mu iya, shi hankali akan kansa ba shi da wannan malaka din, ba shi da wannan dama ɗin da zai kasance ya tabbatar da wani hukunci, to zai kasance yanzu ba mu da dalili akali kenan. Zuwa nan guri ɗin, bisa ta'arifin da malam ya ambata mana a baya na cewar hankali yana iya idrakin, ma'anar dalili na hankali shine mas'alolin da hankali zai iya idrakin su, ya iya fahimtar su, tare da ya iya istinbadin wani hukunci daga A hasantum, daga gare su.
Ya ciro daga gare su.
Wannan yake tabbatar da cewar menene? Akwai dalili na hankali. Kaga an zuwa wannan gaba din mun isbatin cewar akwai dalili na hankali. Ma damar ya kasance akwai dalili na hankali, to dalili na hankali yana da daur, yana da rawar da yake takawa gurin isbatin shin wajibi ne a yi bahasi akan abin da ya shafi Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar zatinsa da af'al ɗinsa da ayyukansa ko kuma da sifat ɗinsa, ko kuma ba wajibi ba ne. Wanda malam ya ce idan har haka ne, za mu kalli akal bima huwa akal, ta yadda ya kasance shi akan kansa zai iya idrakin abubuwa ko mas'ala, sawa'un akwai nassi ya yi magana a kansa ko kuma nassi bai yi magana a kai ba, ta hanyar anbiya da rusul da kitab da ayoyi da makamantan haka, ya yi bayanin, sun yi bayanin hakan ko ba su yi bayanin hakan ba. Bigaddin nazar an cewar da akwai su ko babu su, shi akan kansa hankali bima huwa huwa, sakamakon cewar tabbataccen abu ne, akwai dalili na hankali bisa ta'arifin da ya gabata, mu kalle shi mu ga cewar shin yana hukunta cewar ai bahasi akan abin da ya shafi Allah ko kuma baya hukunta haka din. Yake cewa zuwa wannan gaba din, mu farlanta cewar hankali ya hukunta cewar ayi bahasi akan Allah Subhanahu wata'ala. To wannan yana yin nuni da cewar shi hankali shi ya wajabta cewar yanzu a yi bahasi akan abin da ya shafi aqida da nazar, domin ba za mu kai ga aƙida ba sai ta hanyar nazar, sannan kuma da ma'arifa, domin ba za mu kai ga nazar ba sai ta hanyar menene? Ma'arifa. Sannan mu koma zuwa mu haƙaƙar da alaƙa tsakanin wani mabda'a da qalb, wanda ita ce ma'anar da ta kasance ta bayyana a cikin ma'anar da malam ya bayyana mana na hanyar abin da ya shafi menene? Aqida. Yake ya ci gaba da cewa don haka wane ne ya hukunta samar da wannan bahasi din akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar zatinsa da sifatinsa da af'alinsa? Shine hankali, shine samar da wannan larura din ko kuma wannan darura din ta yin wannan bahasi akan menene? Akan khaliq. Wanda hakan yake yin nuni da cewar hankali shi bi ma huwa huwa ne ya tabbatar da wannan wajibi din, ba menene ba, ba shari'a ba ce, ba dalili ne na shari'a ba. Yake cewa kamar zai ba mu misali, kamar yadda hankalinmu yake idrakin, Malam Ibrahim, daga lokacin da aka ce wannan kofin fari ne, to babu wani ba zai taɓa yiwuwa mu ce masa wannan abun menene? Ba fari ba ne. Sakamakon menene? Hankali ya hukunta cewar wannan madamar ya kasance fari ne, to a lokaci guda, a kan maurid guda, a hala guda, ba zai kuma ya kasance yanzu shi wannan abun ba fari ba ne. Sakamakon menene? Sakamakon hankali ya hukunta haka, kuma mun tabbatar cewar akwai menene? Akwai dalili na hankali. Ba kuma wata aya ce ta zo ta isbatin cewar wannan kofi din ba fari ba ne, ko kuma zai iya zama wani abu, ko zai iya zama wani abu ba fari ba, ko wani abu makamancin haka. Bisa wannan bayani din da malam yake so ya nuna mana cewar na farko akwai dalili na hankali, na biyu dalili na hankali yana da daur. Duk da zuwa wannan gaba din bai bayyana mana cewar shin shi ya tabbatar ko ba shi ya tabbatar ba, dalili na hankali ne ya tabbatar ko ba dalili na hankali ne ya tabbatar ba, amma yana da daur gurin ya bayyana cewar shin akwai yiwuwar a yi bahasi akan Allah Subhanahu wataala ko ba shi da, ko ba za a iya yin bahasi akan abin da ya shafi Allah Subhanahu wataala ba.
Saboda menene? Shi ma dalili ne, kamar yadda ya kasance akwai dalili na shari'a, to akwai dalili na hankali.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Da yake an mana ishara akan lokacin mu na yau ya kare.
Khaira.
To insha Allah zai zama mun kwana nan. A zama na gaba insha Allah sai zama mun dora daga ita wannan gaba din.
Jayyid, khairan.
Masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, kuma muna ba ma masu kallon mu haƙuri duba da cewa ba mu samu daman ɗaga kowane kira ba. Hakanan kuma saƙunan da kuka turo lalle ba su iya buɗewa ba, balantana ya zama mun karanta ma malam ya zama ya ba ku amsa saboda matsala na network. Da fatan za a yi haƙuri kuma a tarbe mu a mako mai zuwa insha Allah. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.